Wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na wato shahara a rayuwa, wanda muke bin malamai da kuma wanda suke da shahara a cikin al'umma. Muna kawo muku rayuwarsu domin ya zamanto mu ma masu tasowa da kuma 'ya'yanmu mun ginu akan wannan al'amari da kuma shawarwari da za a riƙa ba mu domin mu tsayi da kanmu. A yau cikin ikon Allah da yardarsa mun shigo garin Kano, kuma muna tare da babban malaminmu wanda ba sai na ce komai ba, wanda malam mashhur ne a duniya ba ma a Najeriya ba, insha Allahu. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Allah mun same ku lafiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah shi ƙara lafiya.
Amin, amin.
Ga Tilawa TV ta yau takakkiya daga Kaduna ta kawo ziyara domin tattaunawa, kuma insha Allahu za mu tattauna ne wanda shirin bai wuce ƙunshi minti 30 ba gaba ɗaya.
Na'am.
Allah ya mana jagora. Akramakallahu, a masu kallo da sauraro za su so su san cikakken sunan da kuma tarihi a taƙaice.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Sunana Muhammadul Aminu Ibrahim Daurawa, haifaffen Kano kuma mazaunin Kano. Yanzu haka kuma ni ne shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano karo na uku. A lokacin gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na jagoranci hukumar Hisba tsawon shekara 4. A lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na kuma jagoranta wannan hukuma shekara 4. Yanzu kuma a lokacin gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sake dawo da ni wannan hukuma ta Hisba da shugabanci karo na uku. Wani limamin masallacin Juma'a na Skyline University, kuma shugaban wannan cibiya ta Darus Sunna Foundation.
Na. To alhamdulillahi, a masu kallo kun ji takaitaccen tarihin malam da sunan shi. Malam, kai tsaye cikin shirin za mu so mu san wato muhimmancin matashi a addinin Musulunci. Ya muhimmancin matashi yake a addinin Musulunci?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abin da ake kira matashi shine daga tasowa. A ɗan adam an kasa rayuwarsa kashi huɗu. Akwai yarinta, shine shekara 7 farko. Akwai kuma tsaka-tsaki, shine shekara 7 ta biyu. Akwai kuma wato matashi, shine shekara 7 ta uku. Wannan shi yake ba da shekara 21. Lokacin da yaro yake shekara 7 farko, shi sa aka ci a umarce shi da yin sallah saboda ya fara koyo. Shi yasa wasu ke kasa cewa yaro yana ƙarami kamar yana koyon halin biri ne. Idan kuma ya shiga 7 ta biyu sai ya koyi halin kare. In ya shiga 7 ta uku sai ya koyi halin jaki. To dole ka san me ɗabi'ar kare, me ɗabi'ar biri, me ɗabi'ar jaki. Domin ka raba shi da ɗabi'ar biri yana ɗan shekara 7. Ka raba shi da ɗabi'ar kare yana ɗan shekara 7 ta biyu. Ka raba shi da ɗabi'ar jaki yana shekara 7 ta uku. To daga ya zama 21, to daga ya kama hanya. In makaranta ce dama 6-3-3-4 system ake, watakila saura kiris ya gama digiri. Akwai shekara 6 a firamare, akwai shekara 3 a sakandare karama, akwai shekara 3 a sakandare babba, akwai kuma shekara 4 a university, akwai NYSC shekara 1, shine shekara 18. To kaga koda da shekara 3 ya shiga makaranta ya shekara 23, wanda mafi yawa a shekara 24 in ba yajin aiki ake gama university. To kaga daga nan zai fara tunanin aikin da zai yi, sana'ar da zai yi, sai daga nan kuma sai tunani na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar, har ya zuwa kuma lokacin da zai ƙara shekara 20 akan wannan 21. To ya kai shekara 40 kenan da ɗaya. Daga shekara 40 ya gama mallaka hankalinsa, ya gama cika mutum. Daga nan kuma shine ake kiran cikakken matashi ko marhala ta biyu ta masantaka ta cikan mutum. To daga nan kuma an ƙara shekara 20 ya kai 60, to kuma ya zama dattijo. In an ƙara kuma wata 20 ɗin ya kai 80, to ya kuma ya zama tsoho. Ya fara tattara kayansa domin tafiya.
Akwai bambancin dattijo da tsoho.
Yawa, akwai bambancin dattijo da tsoho. Tsoho shine wanda komai nasa ya tafi, jinsa ya ragu, ganinsa ya ragu, komai a ce nisanci kaza, nisanci kaza, nisanci kaza, daina kaza, daina kaza, daina kaza. Ma'ana dai ta kansa yake yi. Mutum ya kai wannan shekaru zaka ga ta kansa yake yi. Ba komai zai yi ba, ba komai zai ci ba, ba komai zai sha ba, ba komai zai saurara ba, ba komai zai yi ba, saboda cikin jinya ma ake. A irin wannan shekaru ga jinya ta fi yawa a rayuwar mutum.
Kafa ta riƙe.
Yau kafa ta riƙe, baya ya riƙe, haƙora sun gaji, ido Ya tafi kullum sai ka ga a sha wancan da drugs ake karasawa, a sha wancan, a nisanci wancan, a yi wancan, a ban wancan, da ka kunna AC sai ce ka kashe. Ba ruwansa da gishiri, ba ruwansa da sukari, ba ruwansa da wato mai maiko, ba ruwansa da kaza. Ka ga rayuwar da ana lallaba ta A karasa ta lafiya.
A ƙarasa.
A matashi yana buƙatan abin da ake kira albina'ul aqdi, yadda za a gina masa imani a zuciyarsa.
To mahimmanciyar. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Imani shine farko. Shi yasa hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi alaihi salam ya ce, "Ya gulam, inni uallimuka kalimat."
Na'am.
So a gina masa aqida da imani da Allah shine a marhala ta farko, shine albina'ul aqdi.
Na'am. Na'am.
Ko kuma hadisin Abdullahi ibn Mu'az bin Jabal da ya ce, "Atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah?" Daga an gina masa aqida da imani, sai kuma albina'ul ibadi, sai a gina masa ibada, salloli biyar, a dinga koya masa azumi da salloli biyar a jam'i, ya tashi dai zuciyarsa ta lankwasa zuwa ga bautar Allah.
Na'am. Na'am.
Sannan na uku albina'ul akhlaqi, a gina masa halaye masu kyau, kamar koya masa gaskiya da amana da cika alkawari da ganin girman na sama da tausayawa na ƙasa da nisantan ƙarya da wasu halaye masu kyau. Daga nan kuma sai albina'ul atifi, a koya masa tausayi da jin kai. In ya ga mai jin yunwa ya bashi abinci, in ya ga wani bai samu ba ya bashi, kai zama mai son kai ko mai handima ko mai wawura ko mai babakere. A koya masa in ya ga wani a cikin tausayi ya tausaya masa. Daga nan sai albina'ul ijtima'i, a koya masa zamantakewa da mutane. Wannan babanka ne, wannan babarka ce, wannan wanka ne, wannan ƙaninka ne, wannan mace ce, wannan namiji ne, wannan mai lafiya ne, wannan mara lafiya ne, wannan ɗan uwa ne, wannan dangi ne, wannan kaza ce, wannan dabba ce. Yadda zai tashi da yawwa, da ɗan adam da dabba, kuma ya san kowa ne yana da haƙƙi a kansa.
A bambanta masa ma ɗan adam da dabba.
Daga nan sai albina'ul ilimi, yadda za a gina masa mahimmancin son karatu da zaburar da shi ya karatu da mahimmancin karatu da amfanin da karatu zai masa a rayuwarsa. Daga nan kuma sai albina aljismi, a gina masa gangan jikinsa, kai ya zama mai kasala, kai ya zama mai mutuwar jiki, kai ya zama yana da ƙwazo, yana da kuzari, ya zama namiji sosai wanda zai fita ya dako, ya aiki, ya wahala, ya samo wa iyalansa. A tuna masa wannan, shi ake kira albina'ul jismi. Sai albina'ul sihi, a gina masa yadda zai kiyaye lafiyarsa da kare lafiyarsa da mahimmancin lafiya da amfaninta da abin da zai cutar da lafiya da kiwon lafiya da garkuwa da sauran abubuwa da za su sa lafiyarsa ta yi kyau.
Na'am.
Daga nan sai albina'ul mihani, a koya masa sana'a da dogaro da kai.
Na'am.
Ka gaya masa komai arzikin babanka, komai wadatarsa, komai samunsa, ya kamata kai ma ka tashi ka zabura, kai aiki, kai sana'a. San mahimmancin sana'a da dogaro da kai da kuma aiki wanda zai yi shi saboda Allah. To waɗannan abubuwan su ne ake so a gina matashi a kai.
Na'am.
Kowane ɗaya idan aka tsallake ba a yi ba, to sai an ga matsalarsa, sai an samu matsala a gaba.
Sai an samu matsalarsa.
Duk wannan daga na lissafo guda takwas ɗin nan, duk wanda ba a yi wa matashi ba aka tsallake shi, to sai an ga gurbin nan yana nan, sai an ga illa wannan a cikin rayuwarsa.
Sai an ga gurbin nan. Subhanallah. Na'am. To alhamdulillahi, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na faɗa shine mataki na biyu wanda za mu shiga akan abin da ya shafi shi aikin malam ɗin, wanda kuka ji daga bakin malam ya faɗi cewa wannan shine karo na uku da aka ba da wannan hukuma ta Hisba. Malam, masu kallo za su san menene aikin Hisba da kuma matsayinta a hukumance.
To ita hisba wato suna ne da aka samo shi a cikin harshen Larabci wanda yake zuwa da ma'anan hasiba.
Na'am.
Ma'ana hasiba yana nufin abin da kake neman lada a kai, kamar man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, man qama lailatul qadari imanan wa ihtisaban.
Malam Isa. Malam. Na'am.
Shine ma'anan hisba, aikin da ake dan neman lada.
Na'am. Na'am.
Amma a fassarar malamai sun ce amru bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu. Malam Mawardi a cikin Alkamu Sultaniya ya ce abin da ake kira hisba shine umarni da kyakkyawa idan ya bayyana ba a yi, da hani da mummuna idan ya bayyana a fili ba a yi.
Na'am. A fili, na'am.
Saboda haka kamar sallah, umarni da sallah da bin iyaye da yin azumi da kula da ɗabi'o'i masu kyau da gaskiya da amana da cika mudu da wasu halaye masu kyau da ɗabi'o'i masu kyau. To aikin hizba shine ta ga cewa tana sa mutane suna wannan.
Na'am.
Haka mummuna, duk wani laifi daga cikin kaba'iran nan guda 70, duk wanda ya bayyana a cikin al'umma ana yi, to aikin hizba ne ta je ta taka abin birki ta kuma gabatar da nasihohi ga masu yi. In nasiha ba ta yi ba, a ɗauki matakin kai su kotu domin alƙali ya hukunta su akan wannan laifi da suke yi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ta ɓangaren aikin hizba.
Na'am.
Hujjojin hizba: akwai hizba a cikin Alƙur'ani, akwai hizba a cikin hadisai, akwai hizba a ijma'i. Sannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da khalifofinsa guda huɗu da daulolin da suka biyo baya, Kowanne an yi aiki da hisba. Domin mun ci al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kaga Alqur'ani akwai ayoyi 23 da suka zo Alqur'ani akan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Da farko Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Nahl ya jingina ma kansa umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Yace inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Haka cikin Suratul Araf ya jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ya ce ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari. Haka na cikin Suratul Tauba ya jingina ma mu'minai, ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Haka cikin Suratu Ali Imran ya jingina wa al'umman Annabi baki ɗaya, ce kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sannan ya ce a samu wasu a cikin al'umma suna wannan aikin, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya ga abin ki yana da fawar da zai iya kawa da hannunsa, kamar hukuma kenan, yayi da hannu. In ba shi da fawa sai ya da baki, kamar malami kenan. In ba shi da ilimi sai ya ƙi abin a zuciyarsa, kamar kowa da kowa kenan. Ba za ka ga ana laifi kawai ka je ka afka masu laifin ba, tunda baka da ilimi, baka da fawa. Misali zan bayar, kwanan nan an samu wani mutum ya bayyana, wani boka ya je ya yi design din decoration din su korai da wasu abubuwa na ban tsoro haka, yana barazanantar da mata da wasu manya-manyan carbuna da waye haka da sauransu. Kaga hukumar Hizba ta je sai da ta ciko Hilux da waɗannan kayayyakin.
Wannan karikitan.
Wannan karikitan nasa aka ciko Hilux da shi, aka kashi, aka yi mana nasiha, ya ce wa shi cin abinci kawai yake da haka. Duk wannan barazanar da ya firgita mata yake yi da sauran abubuwa na barazana da irin su har da wasu masuka da takuba ya rarrataye.
Aka ce za a yaƙi.
Eh, ka ce za a yaƙi, wa duk kayan aljanu ne.